أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد الشريف. اللهم وفقنا للخير والعمل الصالح واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. السلام عليك يا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليك يا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu masu girma, ina maku barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan maudu'i mai taken suna sadaukarwa, sadaukarwa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan maudu'i, idan ba a manta ba, a zaman mukin da suka gabata mun yi bayani akan, muna cikin dai bayani akan sadaukarwa Sayyida Zahra alaiha salam. A zaman da suka gabata mun yi magana akan cewa mun yi taɓo janibin sadaukarwa ta ɓangaren ithar, ma'ana fifita wani a kanka, ma'ana kana da buƙata abuka kuma wanda ke buƙata sai da mana ka ɗauka ka bashi, da kuma fa'idojin da ke cikin wannan irin wannan aikin na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda faɗin Allah madaukakin sarki lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, cewa ba za ku taɓa samun wani matsayi, wani mukami wanda ke a wajen Allah madaukakin sarki na mukamin abarar har sai kun ciyar, har sai kun ba da wani abu daga cikin abin da kuke so. Wannan faɗin na Allah madaukakin sarki shine ya sanya Sayyida Zahra alaihi salam lokacin da ta tuna, lokacin da sa'il mai tambaya kamar wanda ke da buƙata ya zo yana buƙata ce yana son a taimaka mashi da riga, a bashi riga ko da tsohuwa ce. Sayyida Zahra tana da tsohuwar riga wadda tana da wata riga, sannan kuma akwai wadda manzon Allah ya bata, ya tanadar mata wadda za ta yi amfani da ita lokacin bikinta, lokacin aure. Ta ɗauko waccan ɗin za ta bashi, ta so za ta yunkura ta bashi, sai ta tuna faɗin Allah da suke wannan ayan wadda take cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai ta tuna, to wannan ɗin yasa ta ɗauko waccan sabuwar ta ba da, cewa tunda tana son waccan sabuwa ɗin sai ta ɗauka ta ba da. To duk da cewa wannan aikin na Ahlul Bait alaihi salam, musamman Sayyida Zahra salamullahi alaiha, aiki ne wanda in mutum bai yana buƙatan tarbiyya, yana buƙatan mutum a hankali a hankali. Idan mutum koda ya zama mutum yana da tarbiyya, ya shirya tarbiyya kanshi akan yadda zai iya. Koda akwai hadisin Imam Hassan wanda ya zo, akwai ya zo a hadisi cewa Imam Hassan alaihi salam ya kasance yana yin sadaka da siga, ya ɗauki siga ya ba da. An kai mai magana akan cewa ya dan manzo Allah kana ba da sadakan siga gashi gashi, to yake cewa saboda ina son shi, kuma Allah ta'ala yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To wannan ne sanya, saboda wannan yana nuna akan cewa ba dole sai abin da kake da shi, wanda kake da shi din kana buƙata ka ɗauka duka ka ba da ba. A wani wuri Allah na cewa kada ka ba da duka kuma ya zama ka zauna kana ka rungume hannu misali, kana kai ma kana cikin buƙata. Idan duk da cewa mataki mataki ne, idan mutum zai iya tarbiyyar da kai, kana da buƙata, kana da wannan abu, zaka iya ɗauko wani abu ka ba da. Wannan dangane da abin da ya gabata akan maudu'in da ya gabata, da kuma cewa abin da ya shafi ita ce ta zama a makwafin matan muminai na duniya musulmai gabaki ɗaya, ta tsaya a makwafinsu lokacin da manzon Allah ya nemi, lokacin da manzon Allah ya sai za a yi mubahala tsakanin shi da nasa da kiristocin Najran a lokacin, sai manzon Allah ya ce cewa ku zo da 'ya'yanku, mu zo da 'ya'yanmu, da kuma matayenku da kuma matanmu, da kuma mu kanmu da ku kanku, sai sannan sai mu kankan da kai mu sanya tsinuwar Allah akan wanda yake ba akan gaskiya ba, wannan wanda yake ƙarya a cikinmu. Lokacin da yawan nan manzo Allah, lokacin da ranar ta fito, manzo Allah an ga ya zo da Sayyida Zahra alaihi salam a matsayin nisa'ana, bai zo da kowace mata daga cikin matan shi ba, ya zo da Sayyida Zahra. Ita ce ta tsaya a wannan sikelin, wannan makwafin cewa ma matan duniya gabaki ɗaya na muminai Ita ce ta ɗauki wannan mas'uliyan sadaukar ta ajaranta, sadaukarwa ta ajaranta akan matsayin cewa abin da suke idan gaskiya ne Allah subhanahu wataala ya tabbatar da su, sannan su kuma wanda suke muƙabil ɗinsu wannan tsino ta Allah ta'ala ta sauka akan su. In kuma ba akan gaskiya suke ba, su sun yadda wannan tsino ta sauka akan su. Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Shine a ci gaban ayan Allah ta'ala yake cewa inna haza lahuwal qasasul haqq, kuma wannan shine qasasul na haqq, ma'ana ana gaya maka wannan shine abin da ke na gaskiya, kuma Allah subhanahu wataala shine wa ma min ilahin illallah, babu wani abin bauta da gaskiya, babu wani Allah subhanahu wataala face Allah madaukakin sarki, kuma lalle Allah subhanahu wataala mabuwayi ne mai hikima. Allah ya ce cewa ko da in suka juya baya to Allah ya san wanda suke akan barna. Wannan dangane da darasin da ya gabata kenan. Darasin mu na yau hawa yau shine cewa yana ci gaba ne da sadaukarwa Sayyida Zahra alaihi salam din akan cewa lokacin sadakin, lokacin auren Sayyida Zahra alaihi salam, sadaukarwa Sayyida Zahra alaihi salam ta sanya sadakinta ta ba da shi ne akan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta damar ceton al'ummar kakanta, ba al'ummar babanta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sadakinta lokacin da aurenta ya zo, sadakin da za a ba da a madadin wanda shine sadakinta, to ta sanya shi ne tana fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ta damar ceton al'ummar babanta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj ali Muhammad sharif. Shine a lokacin da Amirul Muminin salamullahi alaihi ya zo yana neman auren Sayyida Zahra, mutane da yawa sun zo wajen manzon Allah tsira da aminci dangane da al'amarin Sayyida Zahra. To in ya je mata magana sai ya ga alamun bata yadda ba, kama akwai alaman ƙi, alaman ƙi cewa bata amince da abin ba a fuskarta. To da Amirul Muminin salamullahi alaihi ya zo wurin manzon Allah ya zama ya zauna ya saddaka yana jin nauyi. Tun dan fara magana haka sai ke cewa ya manzon Allah, dangane da Sayyida Zahra alaihi salam za ka aura mai ita? Sai ce ya Ali, mutane da yawa sun yi man magana akan Sayyida Zahra alaihi salam, amma in na je ne mata magana sai in ga alaman bata amince ba, in ga alaman cewa a fuskanta tana nunawa sannan bata amince da wannan din ba, amma kaɗan jira ni bari in je in dawo. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiga wajen Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ta tashi tsaye ta miƙe, ya zama ta tarbe shi. Da ta tarbe shi ya zama ta amshi mayafin da ke hannun shi da kuma takalman shi, ta kawo mai ruwan alwala. Bayan gama alwala sai ya zauna, ita ma ta zauna salamullahi alaiha. Sai yake ce mata ya Fatima, ta amsa ta ce labbaik, ta amsa mashi ta ce na'am ya baba. Baɗi duk abin da ta dai amsa mashi Sayyida Zahra alaihi salam. Bayan lokacin da manzo Allah ya tambaye ya ce mata ya Fatima, ta amsa, sai yake ce mata, yake mata magana akan Ali alaihi salam, yake ce mata Ali wanda kika sani ɗin dan Abi Talib ya zo mani da magana, kin san dai matsayin shi da kuma fifikon shi da cewa ya shine wanda ya riga kowa shiga musulunci, karɓan musulunci a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma karaba kusancin da ke gare. Kuma ni in ji manzon Allah yake cewa na roki Allah ta'ala ya aura maki wanda yake mafifita daga cikin al'umma, daga cikin mutane, wanda yake da fifiko da daraja da ɗaukaka a wajen yana son kuma, sannan kuma yana son Allah maɗaukakin sarki, kuma Allah ta'ala yana son shi. To shi wannan alin da na maki bayani yanzu ya faɗi wani abu dangane da al'amarin ki, ma'ana ya min magana neman auren ki, ya kika gani? A nan na'am, kafin mu wuce cewa akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wilaya ta akan muminai, mutane mu'mini, annabi aula bil mu'mini min anfusihim. Aya tana faɗin haka cewa manzo Allah yana da, inda kai mu'mini dole zaka ji cewa manzo Allah yana da, ka fi son manzon Allah da kanka da duk wani abin da ka mallaka a duniya. Manzo Allah yana da wannan wilayan, zai iya aure Sayyida Zahra alaihi salam ko ya bayyana muwafaka shi ce ya amince ko bai rashin amince ko rashin amince shi, amma me ya kiyaye mata wannan karaman tata, yake cewa bari ya je ya saura ya ji me za ta faɗi. Wannan yana nufi akan cewa akwai wani darasin da za mu ɗauka na karrama ƴaƴayenmu akan cewa irin wannan al'amarin yana buƙatar ko da kai kana da nazari za ka iya bayyana shi misali, amma yana da kyau su ma ya zama wani haƙƙi ne ko wani girmamawa ne na darajta mutum, ya zama an ba da wannan tuntuɓa ɗin, wannan damai a santum, ya zama an ba su wannan dama ɗin.
Na ba tare da tilasti ba ko kuma a yi ba tare da amincewarsu ba. A'a, wannan din yana da kyau saboda tun daga lokacin da manzon Allah ya shigo wurin Sayyida Zahra alaihi salam, wannan ihtiram din, wannan girmamawa da ke akwai tsakanin su, kamar yadda daga nan wannan girmamawa da ke akwai a tsakanin su sai da salamullahi alaiha, sai da manzon Allah ya mata magana yake ya tuntube yake ce mata kike ganin dangane da al'amarin Ali alaihi salam. To sai ta shiru. Da ta shiru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga ta juya fuska ba, alamun cewa alamar rashin yadda, kuma bata yi magana da take nuna cewa bata yadda ba, sannan kuma bai ga wani alamun damuwa ko ƙiyayya a fuskanta ba. To sai manzo Allah tsara ya tashi yana cewa Allahu akbar, sukutuha iqraruha, shirunta kamar ta tabbatar da tana yana nufin amincewarta ne. To da manzo Allah tsara amince ya tashi ya taho ya zo yake gaya ma Amirul Mu'minin salamullahi alaihi cewa ga abin da kenan. To Amirul alamun amincewa cewa Sayyida Zahra alaihi salam ta amince da batun al'amarin Imam Ali alaihi salam. To akwai mutane da yawa, kamar yadda ya faɗi mashi tun a farko, yake cewa ya Ali, mutane da yawa sun zo mana akan maganar ta, amma me in ne mata magana sai in ga alamun bata yadda da wannan ba, bata amince ba. Amma yanzu tun da na mata magana gashi ta amince. Hawa yau sun akwai mutanen da suka zo bayan wannan manzan Allah mai tsarar aminci yake tambaya Ali alaihi salam, to gashi al'amarin kamar ya an zartar da shi ne. Sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo wajen manzan Allah mai tsarar aminci yake cewa ya Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajal faraj. Allah subhanahu wa ta'ala ya amince da auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Amirul Muminin da Imam Ali alaihi salam. Haka kuma ya amince da mana ya yadda ka aure, ya yadda Sayyida Zahra alaihi salam a aurar da ita ga Imam Ali, haka kuma Ali alaihi salam a aure, haka kuma ya amince a aurar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ga Imam Ali alaihi salam, sannan kuma ya yadda da shi Imam Ali alaihi salam ya aure Sayyida Zahra. Mana ya yadda, ya amince da wannan tawafuq cewa kufu'i ne ta ce. Saboda haka daga cikin al'amarin aure abubuwan da ke la'akari da su shine akwai kufu'i, cewa wannan ya dace daidai, ma'ana dacewa tsakanin mata da miji. Bayan wannan to sai Imam Ali alaihi salam manzan Allah yake gaya mashi wata rana yake cewa ya Ali, dangane da al'amarin auren Sayyida Zahra alaihi salam akwai mutane da yawa da suka yi man wannan magana din. To sun zo hawa suna cewa mu da yawa mu mun yi maka magana ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun nemi aure. Daga cikin mazajen Qurayshawa sun yi man magana da yawa akan cewa mu mun nemi auren Sayyida Zahra alaihi salam, amma ka hana mu, ka aura ma Ali alaihi salam. Sai manzo Allah ya cewa wallahi, ya rantsa ya ce ba ni ne na hana ku ba, Allah subhanahu wataala ne ya hana ku aurenta ya aura ma Ali alaihi salam. Bayan faɗin haka mala'ika Jibril ya zo awwa ya sake ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yake cewa ba dan na halicci Ali alaihi salam ba to da Sayyida Zahra salamullahi ala ba ta da kufu'i a duniya a bisa doron ƙasa tun daga Adam alaihi salam abin da ya ƙasa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajal faraj ala Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga abin da mala'ika Jibril ya faɗi, yake cewa wanda yake nuni akan cewa dukkan wanda suke zuwa neman auren Sayyida Zahra alaihi salam ba kufinta bane. To mahallin shahidin mu daga cikin wannan qadiyyar mun zo da shi ne akan cewa muqaddima ne wanda ta haka din ne ya zama ake bada sadaki, ma'ana shine mahallin shahidin mu sadakin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, cewa sadakinta manzo Allah ya da aminci da ya magana da Amirul Mu'minin, menene sadakin da abin da ke da shi zai bada na sadaki? Sai ke cewa ya Rasulullah, al'amari na dukkan shi babu abin da ke boyayye a wajenka. Na farko da ina da abin hawa, doki kenan, abin da ke zuwa shi wurin yaƙi, ga kuma takobi wanda nake amfani da ita, sannan kuma ina da dir, ma'ana silki wanda ke sa wanda ake sanyawa dangane da a lokacin yaƙi, kada saboda zai zama ana ka ya zama shine kariyan mutum, ko da an sare shi ko wani abu da haka ba zai zama ya huda ba. Sai manzo Allah ya cewa abin hawanka doki kana buƙatar shi, haka kuma takobi ta kana buƙatar ta domin yin jihadi, amma dira din zaka iya saida shi a madadin cewa sai ya zama an yi amfani da shi wajen sadaki.
To da aka sai da wannan silke din na Amirul Mu'minin a madadin shine sadakinta salamullahi alaihi, cewa dirhami 400 ne. Dirhami 400 shine wanda ya zama na abin da dir din ya kama kuɗin wannan silke din. To da aka manzo Allah da aminci yake magana cewa ga madadin sadaki din sai da Zahra salamullahi alaiha, sai take cewa ya manzo Allah, na amince da Ali alaihi salam, amma sadakin bata amince da wannan ba. Sai yake cewa Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika Jibril yake cewa na sanya ƙasa, ya sanya aljanna ta zama aljanna da abin da ke cikinta ta zama shine sadakin sai da Zahra alaihi salam. Hawa yau ta ce a'a, ita bata amince da wannan ba. Sai manzo Allah da amince yake tambaya yake cewa to me take so, me take buƙata? Take cewa tana son Allah subhanahu wataala ya bata damar ceton al'umma kakan shi a madadin wannan tana son Allah subhanahu wataala ya bata damar ceton al'umman mahaifinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a madadin wannan sadakin. Cewa ta sadaukar da wannan sadakin da nata ta ba da, tana son Allah ta'ala ya bata damar ceton al'umman mahaifinta sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala ya da mala'ika Jibril akan cewa ya amince da wannan abin da ta nema. Gashi har ma ya zo da wata kaman wasiƙa, takarda, wata nam wadda take alama akan cewa ya yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya amince da wannan, cewa an ba ta damar ceton al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan zuwa da mala'ika Jibril ya kawo wannan wasiƙa ta cewa an amincewa da ceton Sayyida Zahra alaihi salam, shi yasa zaka samu a lokacin da wafatin ta ya zo, lokacin shahadarta, daga cikin wasiyar da ta yi ma Amirul Mu'minin alaihi salam shine cewa ta bashi, take cewa ta bashi wani abu haka a cikin, ta bashi wani abu, take cewa gashi wannan idan ka wajen rufe ni ya zama ka yi amfani da shi, ka sanya a cikin likafin nan a rufe ta da shi. Sai ke ce mata Sayyida Zahra alaihi salam, Imam Ali alaihi salam yake ce mata ina haɗa ki da Allah ke gaya ma menene cikin wannan. Ita ke cewa a lokacin da mala'ika Jibril, a lokacin bayan lokacin da mahaifina ya min magana aurenka, na bayan sadaki da aka yi magana sadaki, na nemi Allah ta'ala ya ban dama ceton al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzon Allah mai tsarar aminci ya damu da al'umma shi ne. Shi yasa take cewa ina neman Allah ta'ala ya ban dama ceton al'ummarka, saboda su kana su ne suke gabanka, su ne suke gaban manzon Allah mai tsarar aminci. Ma'ana manzon Allah ya damu da al'umma shi sosai. Ce Allah ta'ala na'am. To kaga wannan ke nuna akan cewa sai da Zahra alaihi salam ta samu tarbiyya wadda take abin da mahaifinta yake so ita ma tana son shi, sai da Zahra alaihi salam. Duk da cewa tun farkon, tun yanayin da ta taso daga cikin darsan da suka gabata, cewa a lokacin yadda ta taso a wani gida ne inda sai da Zahra alaihi salam ta tashi tsakanin da mahaifinta da mahaifiyarta. Daga cikin sira haƙƙin da zaka ba musamman a Ahlul Bait alaihi salam shine cewa yana buƙatar ya zama an san ka san ma'arifa, ma'ana sanin haƙƙinsu. Menene sanin haƙƙinsu? Wanda wannan yana ta'allaka ne ta hanyar ka karanci tarihinsu da yanayin mawaƙif ɗinsu, yana yanayin tasarrufat ɗinsu, ayyukan da suka gabatar, cewa zaka san cewa wa'anne irin mutane ne, wa'anne irin bayi ne na Allah subhanahu wataala. Nan ne zaka ga sun aza ka a hanya wadda za ta zama ita ce za ta kai ka hau wajen Allah subhanahu wataala. Wannan tarbiyyar sai da Zahra alaihi salam ta samu akan cewa mahaifinta ya damu da al'ummar shi, to ita ma tana fatan Allah ta'ala ya ba ta damar ceton al'umman mahaifinta sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amince da wannan. To a cikin wannan wasiƙa, wannan wasiyar da ta yi mashi sai da Zahra alaihi salam take cewa ya rufe ta, shine take gaya mashi gashi gashi ga abin da ke akwai, kuma Allah ta'ala ya bani damar wannan, ya ce ya bani damar in ceci al'ummar mahaifina. Take cewa ran tashin alƙiyama zan yi amfani da ita in zo in ce ya Allah subhanahu ta'ala ga wannan wasiƙa a madadin da ka bani da ya ma'ana wannan alƙawarin da Allah ta'ala ya mata na cewa ya bata damar ceton al'ummar mahaifinta, take cewa gashi tana son a bata damar ceton al'ummar mahaifinta sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa wani ya zo wajen Imam Bakir alaihi salam yake cewa ya dan manzon Allah, Ka yi mani bayani ko kuma ka bani wani hadisi ko wata magana wadda idan na yi ta a cikin mabiyanku, masoyanku, za su yi farin ciki, su yi murna, su ji daɗi. Sai yake ce mashi, shi Imam Bakir alayhi salam yake ce mashi wannan wanda ya tambaye shi, Jabir sunan shi, yake cewa ya Jabir, idan ranar tashin alƙiyama ta zo, Sayyida Zahara salamullahi alaiha, akwai mala'iku da za su tsaya a gefen dama, mala'iku su tsaya a hagu, za a yi sahu. Sayyida Zahara alaihi salam za ta biyo ta tsakiya, za ta zo ta wuce. Za a ce ma mutane, mai kira zai kira a ce, ya ku al'umma, ku sadda kanku ga ɗiyan masoyina nan, ɗiyan masoyina za ta zo ta wuce, Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kowa zai sadda kanshi ƙasa. To ita Sayyida Zahra alaihi salam idan ta zo wucewa, aka ce za ta zo ta bi ta tafi har sai ta kai ƙofar gidan aljanna. Ga mala'iku suna gefe da hagu da dama, mana an yi sahu, ta zo ta wuce. A nan inda je daidai ƙofar gidan aljanna din za ta shiga, za ta tsaya, za ta juyo. Allah subhanahu ta'ala mai kira zai kira ya magana ta janibin Allah madaukakin sarki akan cewa, ya ɗiyan masoyina, me ya juyo da ke? Na amince, alhali na amince ki shiga gidan aljanna. Sai ta ce, ya Allah subhanahu ta'ala, ina son a wannan ranar a san matsayina, a san ƙadarina da muƙamina a wajenka, ya Allah subhanahu ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce, to an ba ta dama ta je dukkan wanda yake masoyinta ne, ta duba idan wanda ke akwai soyayyar Sayyida Zahra salamullahi a cikin zuciyar shi, Allah ta'ala ya ba ta dama ta cece shi. Sai Jabir yake ci, Imam Bakir alaihi salam yake cewa, wallahi ya Jabir, a wannan ranar Sayyida Zahra alaihi salam za ta zo tana tsintan, tana zaɓo mabiyanta ɗaya bayan ɗaya, tana bi tana zaɓowa. Yake cewa kamar yadda ka san tsuntsu yana zaɓen abinci mai kyau daga mara kyau, in yana tsaban aka zuba mai tsuntsu tsaba misali, za ka ga yana tsinta haka. To kamar yana ɗaukan wanda yake mai kyau ne, ba wai kama ba ne, haka ne, yana zaɓen mai kyau ne daga mara kyau. To Sayyida Zahra alaihi salam za ta zo kamar irin wannan yanayin, za ta zo tana zaɓo mabiyanta da wanda suke masoyanta Sayyida Zahra alaihi salam, ta fito da su, sai zama ta ceto su ta taho. Idan ta taho ta shiga gaba, su wannan da ceto din Sayyida Zahra alaihi salam suka bi bayanta suna tafiya, sai sun je shiga ƙofa aljanna din, hawayo Allah ta'ala zai kimsa mu, zai sanya musu a cikin zukatan su masu waiwayo su juyo. Idan suka juyo, sai Allah ta'ala ya tambaya, yake cewa me ya a tambaye su cewa me ya juyo da ku alhali diyan masoyina ta cece ku, Sayyida Zahra alaihi salam ta cece ku a wannan rana. Sai su ce, ya Allah, mu ma muna so a san kadarin mu da biyayya da muke ba, soyayya da muke Sayyida Zahra alaihi salam. Su ma Allah ta'ala zai ba su irin wannan damai, ya ce su je duk wanda yake masoyinsu saboda soyayyar Zahra salamullahi alaiha, wanda ya shayar da ku ko da kofin ruwa ne albarkacin soyayya da kuke Sayyida Zahra alaihi salam, wanda abubuwa da yawa, duk wanda ya yi muku kaza saboda soyayyar Zahra salamullahi alaiha, wanda ya muku kaza, ku je ku ceto shi. Ci su ma za su na'am. To su ma za su zo, Allah ta'ala ya ba su wannan damar su ceto kamar irin wannan yanayin da cewa yanda ka san tsuntsaye suna tsintan tsaba wadda take mai kyau daga mara kyau, haka za su ringa ceto wanda suke masoyansu da wanda suke masu wani karamci ko wani alheri saboda soyayyarsu da Sayyida Zahra alaihi salam. Haka za su zo ya zama sun ceto. Imam yake ci gaba da ce mashi ce, wallahi ya Jabir, a wannan ranar babu wanda zai saura sai wanda ke mai shakku ko kuma kafiri ko kuma wanda ke munafiki. Su ne wanda su saura a wannan yanayin. Amma za su samu sauran al'umma za su samu ceton Sayyida Zahra alaihi salam albarkacin wannan damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bata, da kuma wasu kuma za su samu ta albarkacin wa'anda Sayyida Zahra alaihi salam ta ceta. Wannan dangane da Sayyida Zahra alaihi salam cewa to a cikin wannan sadaukarwa da Sayyida Zahra alaihi salam ta yi, wani irin darasi ne za mu ɗauka wanda za mu amfana da shi? Shine cewa Sayyida Zahra alaihi salam akwai abubuwa da yawa da za mu ɗauka a ciki. Na farko, mawaƙif ɗinta da yanayin tarbiyyar ta samu, sannan kuma wannan yanayin da ta iya samun wannan tarbiyyar ta ce ta sadaukar da sadakinta ya zama ceton al'ummar mahaifinta salamullahi alaiha. Yanayin da ta samu Na tarbiyya na kan cewa ta ceci al'umman mahaifinta da kuma sadakin da aka sanya nata. Akwai abubuwa da yawa da za mu ɗauka na darussa. Cewa na farko sadakin sai da Zahra salam, abun da za mu la'akari da shi cewa ma'auni a wajen aure ba shine yanayin musulunci ya ba mace dama akan cewa sadaki haƙƙinta ne, amma wannan baya nufin cewa kima ce ta wadda yana da alaƙa da ɗaukakar ta, tana da wani matsayi ya zama sadakinta ya yi yawa, idan kuma bata da shi ya zama sadaki kaɗan ne. A'a, ma'auni shine cewa Allah ta'ala ya bata wannan haƙƙi ne, amma shi sadakin wata alama ce wadda take nuni akan cewa wanda ya ba da wannan sadakin ya shirya ɗaukar wannan nauyi ɗin da kuma girmamawa da darasawa a ita wadda ya aura ɗin, da kuma alama cewa kan cewa ya shirya ɗaukar nauyinta da duk wasu mas'uliyoyi da suke akan shi zai iya sauke wannan nauyin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.